Sai ya ce kuma azumi nake. Kuma yana nuna mana, yan uwana, ashe azumin nafila mutum yana iya ɗaukan niyyar koda a tsakiyar rana ne, ba dole ne sai mutum ya kwana da niyya ba. Akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la siyama liman lam yubayyit niyya, babu azumi ga duk wanda bai kwana da niyya ba. Malaman hadisi suka ce wannan yana nufin wato siyam, azumi na farilla, azumi na dole. Azumin farilla, azumin dole shine dole ka kwana da niyya, amma na nafila ka iya ɗaukar niyyar da safe ma. Me dalili? Yanzu a nan gurin Annabi ya kwana da niyya? Bai kwana da niyya ba. Zuwa ma ya ce a bashi abinci, kaga da akwai abincin da ce zai. To saboda rashin abincin yasa ya ce yanzu ina yin azumi. Kaga kenan ya ɗauki niyyar azumi da rana, amma da sharaɗin za ka ɗauki wannan niyya da safe baka ci komai ba, baka yi wani abin da zai karya azumi ba, to sai ka ɗauki niyya. Kenan wannan yana nuna mana halaccin haka ɗin. Kuma abin da Annabi ya aikata kuma aka karantar da mu a hadisi, to ana nufin halaccin mu aikata haka.